Fa Najeriya ta ɗau zafi yau ɗin nan fa, ana can ana zagin Atiku Abubakar. Biyo bayan fitowa fili da ya buƙaci gwamnatin Baba Bola Tinubu da ta saki Nnamdi Kanu. Kuma har yanzu sai 'yan arewa ma sun ce wallahi ba su ba Atiku Abubakar kuri'a su ba ko da ya fito takara. To me ma ya kawo wannan cece kucen a Najeriya baki ɗaya? Wanda ba sani ba, Baba Bola Tinubu ya yi bikin yafe wasu 'yan Najeriya masu manya-manyan laifuka wanda aka kulle su a prison. Wasu hukuncin kisa ne, wasu ɗaurin da ne fa Baba Bola Tinubu yanke musu, kuma sun kai kimanin 175. To ganda cewa Baba Bola Tinubu yana ta ruwan yafiya, yana yafe masu laifi ne fa, sai aka kawo maganar Nnamdi Kanu. Nan take Inyamurai da yawa, musamman 'yan Biafra, suka fito suka ce fa a saka musu Nnamdi Kanu, sai ga su shaware su ma sun shigo cikin maganar. Ko amshe ga Alhaji Atiku Abubakar, shi ma ya shigo cikin wannan lamari, wanda hakan ne ya ɓata wa 'yan arewa da yawa rai. Domin kuwa duk wanda ya san Nnamdi Kanu ya san da cewa fa ba shi da aiki sai zagin 'yan arewa da ciwo 'yan arewa mutunci. Kuma abin da ya ƙara ba wa mutane mamaki shine fa yayi signing ya sa AA a ƙasan wannan post ɗin nashi da yayi. Kuma idan ba kuma ta ba, lokacin Deborah da ya fito ya maganar nan fa, ya ce ai idan bai signing a post ɗin shi ba kada ƙara yadda da ita. Ya janye maganar sa lokacin Deborah. To wannan karin kuma gashi yayi signing ɗin da fatar cewa shine. Wani kuma babban mamakin shine fa har yanzu Peter Obi bai ce a saki Nnamdi Kanu ba. Wanda mutane suke ganin da cewa fa Peter Obi ya so ya rasa ƙuri'a 'yan arewa, wato Atiku Abubakar shine nan baya son ƙuri'a arewa, shine shiga maganar Nnamdi Kanu. A halin yanzu dai masu so a saki Nnamdi Kanu sun saka date 28 of October ne kuma za su je su saki hau kan titi su zanga-zanga akan a saka musu Nnamdi Kanu, a yayin da su kuma sa wani ɓangaren fuskaci masu ta zanga-zanga da cewa fa kada a kuskura a sakar musu Nnamdi Kanu, a kulle shi. Suka ce ba za a saki Nnamdi Kanu ba, a bari a yanke masa hukunci. Kuma inda haka ne, akwai manya-manya daga arewa wanda su ma suka irin laifukan na a kulle su, irin su Abba Kyari da sauransu, su ma haka ne a sake su mana. Kuma inda ana yafe kowane laifi kenan ma Najeriya za ta taɓarɓare, kowa ya kama kanshi. To amma dai ba abin tambaya anan shine, shin me ra'ayinku akan saka Nnamdi Kanu? Shin kuna ganin da cewa a sake shi ko kuma a bar shi a kulle? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah ya sa mu dace.